أكبر. صدق الله، صدق الله. الله أكبر. الله أكبر. نعم. الله أكبر.
الله.
صدق الله، صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا ونشكره شكرا جزيلا، والصلاة والسلام على من أكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع، هو سيدنا ونبينا ومولانا أفضل الخليقة الإنسانية عبد الله أبي عبد الله بن عبد الله محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان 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 إلى يوم الدين. 'Yan uwayena musulmi ko musulmai da kuke sauraron mu akan social media, musamman ma wannan dandali na Facebook. Ni ne naku Suraju Alabama a nan ƙasa America, yau kuma na sake dawowa. Kun san mu jama'a, ruwa bai yami banza, a kuma san ka a san cinikinka. In kun ga na zo akwai dalili, akwai abin da ke fitowa da ni, in ya so in zo in magana. Tunda wayannan da suke kiran kansu wai malamai ko malluma, sun ce su ba su kulawa da zartuttuka da ke fita bakinsu. Mu da yake ba malaman ba kuma ba almajirai ba, wallahi, she mun zo mun sa muku hankali cikin kwakwalwanku. In kun yi magana, magana na 'yan iska, magana na 'yan tasha, magana na kauyanci da rashin wayewa. A matsayin ku matsayin almajirai ko malumma, mu da yake ba malumman ba kuma ba almajiran ba, to insha Allah she mun zo mun ba ku ansa. Amma in kun yi magana mai kyau, maganan da zai kara addinin musulunci, ko ya kawo zaman lafiya, ko ya ba kowa dama ya yi bautan Allahn shi a cikin sauƙi, ba da rena wani ko walakanta wani ba. Wallahi mun zo mu kafa bidiyo mu yi muku addu'a, ya so mu yaba muku, mu jinjina muku, mu ce wallahi duk abin da kuka yi daidai ne. Amma in ba ku yi haka ba, ku ji mu kuma ku ji mu da kyau. In kun ce ku malamai ne ko almajirai, she kuka ce za ku ta zuwa kuna magana kamar an dama kashin kare da kashin alade, aka kawo zuma da madara da masa aka ba ku kuna kurbawa, to haka insha Allah za mu zo, mu ma mu zo mu ba ku ansa daidai da yanda kuka fito kuka yi magana, haka za mu yi. Jama'a musulmi, abin da ya fito da ni saboda dan uwa Doktor Abdulrahman Taufik Kalusi dan Malam Peter a cikin Kumashi. Bawan Allah ga yana da siffa na aweniya. Ina mai uzuri, ina dan yaba mai wani lokaci. Kun sani, in Kalusi ya zo ya magana, magana na hankali, magana mai kyau, wallahi ni ina video in ce kai, Ya ce kaza, ya haka, ya haka. Kuma na gaya muku ni Kalusi wani mutum ne da ne ban cika zage shi ko wani batun shi haka, a'a. Domin na ga video, kuma video yana nan har wa yau har gobe har jibi, mun ajiye saboda wata rana. Kalusi ya bude baki, wannan magana ina yawan maimaita shi kuma na repeating shi at least 1 million times. In ji Doktor Kalusi dan Malam Peter ya ce, shi a wurin shi 'yan ɗarikar Tijjaniya ba kafurai ba ne. Ya ce mu duka musulmi ne a wurin shi, amma muna da bambancin ra'ayi, muna da bambancin akida. Misali kamar yadda a Sheikh Haji Umar Ibrahim, shugaba ko kuwa uban tafiya na 'yan Izala ko Wahabiyawa ko wa'annan da suke kiran kansu wai Ahli Sunna wal Jama'a a ƙasar mu, kasan Ghana. Haka shi ma ya zo nan ya muna wannan magana. Na ji shi bakin Kalusi, kunne na ina kallo haka, bidiyon kuma na nan. Wata rana insha Allah in ya fito dai magana, mu use wannan video a kan shi. Kalusi dan Malam Peter ya ce a wurin shi Tijjaniya, Shi'a, mu duka ɗaya ne. Ya wannan magana, video na nan. Bayan ya wanga magana, ana cikin tafiya kan wani program cikin masallacin shi kenan, wannan video kuma yana nan. She ya ce wai ba ga 'yan Tijjaniyan nan suna cewa su musulmai ba ne? Aka ce kwarai. Ba ga shi na 'yan Kadiriya ba, ga 'yan Shi'a, ga su kaza, ga Ibrahimiyya, ga Istikama, ga wayannan 'yan kaza, 'yan kaza. Ya ce duka 'yan iyan nan ba suna cewa su musulmai ba ne? Aka ce eh. Don Allah sun dauko anya, wato suna kan anya. Ya ce dukkansu za su shiga wutan jahannama ne. Da ya wannan magana, she na kalli Kalusi, na ce Kalusi in mun kai lahira bai ga manzon Allah. Zuciyar shi ya sasa, bai da imani, bai tsoron Allah. Ya za ka zo ka yi debate bayan ka sha duka? Malam Haruna a cikin Kumashi dan Malam Alfa Husaini aka yi debate da Kalusi. Kamar Malam Haruna ne ko kuwa a'a, shi Malam Ikililu. Malam Ikililu almajirin dan Malam Kumashi, dan Malam, wato ina nufin Malam Abdulwadudu. Almajirin shi, ina ta ma tsakanin su biyun gane, bidiyon kuma na nan, wata rana mun tattaune. Da suka yi debate, wallahi suka yi ma Kalusi bulala da ilimi, da fahimta, da balaga, da mantiki. Ya bude baki ya ce, a mu duka musulmi ne. Shi a wurin shi, akidan shi bai yarda Tijjaniya kafirai ba ne. Kuma in ya wannan magana, I don't blame him. Domin wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, hadda Qur'ani izifi 60. Kalusi in ya zagi 'yan Tijjaniya, ya yi batun banza kan Tijjaniya, na yi imani Kalusi in ya mutu wutan jahannama da shi. Bawan Allah, za ka tambaye ni me yasa Alabama kai wannan magana? Wa'anda suka karantar da uban Kalusi, Allah ji kanshi, Malam Peter. Uban Kalusi, wa'anda suka karantar da shi 'yan Tijjaniya ne. Kuma ya fito ya ce karya ne. Akwai wa'anda suka yi zamani da uban shi cikin Kumashi, har wa yau ba su mutu ba. Aka waye gari yau yana cewa wai shi dan Ahli Sunna ko dan Izala ko Bawahabi. Amma uban da ya haife shi, 'yan Tijjaniya suka karanta da shi, wurinsu ya samu amfanin ilimi. Domin nin ga da nake magana, wallahi, shukuran la fakharan, na girme Izala. Period. Balle ma wani kamar babban mutum matsayin uban Kalusi, Malam Peter, wanda yake yana da makaranta, ya karantar da wasu, har da wanda ma muka san suka ce mutumin nan ba mai magana ba ne haka. Wallahi, wallahi, shaida da aka yi ma baban Kalusi, ba mai magana ma haka ba ne sosai. Bakin mace, mace ta yi wannan magana na ji. To, she a waye gari yau ɗiyan shi, shi ya zo, wanda ya ci amfanin uban, uban ya haife ka, ya sa maka suna, aka kai ka makaranta. Shi ubanka, shi wurin 'yan Tijjaniyan su suka karantar da shi ya samu ilimi.
She kai a waye gari kai ka make U-turn, ka zo da ka ce wai 'yan Tijjaniyan nan, Kadiriyan nan, 'yan Shi'a, 'yan Istikama, 'yan iya iya iyan nan, duk 'yan wutan jahannama ne. To, siffa kenan na babban butulu. Kaza a zuba mai masara ko shinkafa ko dawa ko maiwa ya ci ya kare, ya goga bakin shi kasa. To, yin haka ba daidai ba ne. Ka gane ko? Misali ne kuma kamar shi yaron ga, barawon 50,000 ga Anas, shegin barawon ga yaron ga. Uban shi Sheikh Taufik Malam Ibrahim, mai lakabi Sheikh Taufik. Uban shi, shi kuma 'yan ɗarikar Tijjaniya a wurin su ya karatu. Malamin shi ma yana kan Kadiriya ne, Malam Nuriya, yadda muka samu tarihi. Banda Malam Nuriya, Sheikh Taufik ya karatu wurin wasu bayin Allah wanda yake 'yan ɗariku ne. Suka kare suka zama 'yan Izala. Aka waye gari aka haife shi, shi wannan babban barawon 50,000 ga Anas. Aka haife shi, ya tashi ya karatu. Yau ba wanda yake zagi yake ci ma mutunci, she wa'anda suka nuna ma uban shi addini. Albarkacinsu uban shi ya san addini, ya karatu, ya fahimci musulunci, har ya aure aka haife shi. Yau shine ya tashi da yake shegen yaro ne, babban barawo, shi ya zo yana zage 'yan Tijjaniya. Shi ma ya fada cikin klasin nan na butulaye, mutanen banza, kaji wanda an ciyar da su su goga bakin su kasa, su kare su ce wai ba musu komai ba. Kuna fahimta na jama'a? Maganan da ya taso shine batun Shehu Ɗahiru Bauchin ga. An yi cece kuce, su Malam Laminu ga su zo su yi magana, busassun kashi, yara kananan ga da suke da'awan almajirinci ko malanta akan social media. Kananan yaran ga, fasikai, mazinata, yaran banza da ba su da mutunci, ba su da daraja, ba su da asali, record su ma bai da kyau. Suka zo suka sa Malam Laminu, haka yi dai mu ma muka fito muka taushe shegu. Muka facaccake su. Muka gwaggwabe su, masiyata 'yan iska. Duniya kowa ya gama da ganin su. An yi wanga abu, abin da ya kama ya dan kwanta kaɗan. To shine Kalusi, ina son ku ji. Kalusi zuciyar shi ya yi sasa. Kalusi bai da imani, bai tsoron Allah. Na fara fahimta Kalusi da sabulun munafunci yake wanka. Doktor Kalusi da Malam Peter. Jama'a kun ji. Mutanen ga ba su da imani, ba su tsoron Allah, ba su tsoron Allah, ba su da imani, ba su tsoron Allah. Ba su da imani, ba su tsoron Allah. Gashi nan.
Ko? Garin nan, na ce garin nan, ina nufin Kumashi.
Ku ji Kalusi.
Yi masa ba. Ko? Garin nan, na ce garin nan, ina nufin Kumashi. Ba wani malami da ya fito shi a bar zagin shi. Amma wannan da aka fito ake magana a kansa, ka ji irin zagin da aka yi ma Dr. Idris. Kai, Abul Fasad ya tsaya ya ce wallahi Abul Fasad da wani 'yan yara aka da Junaid sun yi rantsuwa suka ce yanzu haka Dr. Idris yana cikin wuta. Ya ce kakkai shakka akan cewa yana cikin wuta. Ai ba a faɗi komar ba. Shi Sheikh Tahiru Bauchi da kanshi ya ce Dr. Idris ɗan zina ne. Sheikh Jafar ya faɗa ya ce duk ɗan Izala ɗan zina ne.
Sheikh Jafar kuma.
Kai, Sheikh Tahiru Bauchi in ya samu minti 2 ya yi magana, to cikin minti 2 shi ya fi da 30 seconds ya ci mutuncin Abubakar Gumi. In ba ku sani ba ne, bari mu nuna muku. Aljaza'u ne min jinsil amal.
Jama'a, muryan Doktor Kalusi kuka ji, ya je kan Haske Radio. Waton abinda Kalusi, in dai summarize muku ku fahimci abinda Kalusi ke so ya ce nan ga, kaman su kanninmu nan, su Abul Fati, su Malam Junaidu da sauransu, wai sun ce Dr. Idris, wato Dr. Jaki da ya mutu, yana cikin wutan jahannama. Bawan Allah, ku ji wanga magana da kyau. Mu duka ke kan social media. In ji iyayen mu Hausawa, wai ruwa bai yami banza fa.
Ruwa yana ajiye, in ba ka saka hannu ciki ko an zo an zuba wani abu ciki ba, balle ya sake taste, ya yi yami ko wani abu. Mu duka mun ga video. Dalilin su zo su ce Dr. Idris mai lakabi Dr. Jaki da ya mutu, wai yana cikin wuta, ya shiga wuta. Kaga farko, Dr. Kalusi, ina son ka ji ni kuma ka kara ji na da kyau. Mu duka muna kan social media muna ji, musamman somebody like me, ni wanda yake kakanni na arewa suka fito, ina da dangi wurin, ina da masoya har wa yau. Na san kai ma ka zamana Najeriya kadan, la'alla ka sani. Duk abin da ke gudana ina bibiyan malluman, ina jin su, ina sauraron su. Dr. Idris ya jima a cikin Bauchi yana kafurta 'yan tarikar Tijjaniya. Dr. Kalusi da Malam Peter, da kai nake, ina son ka ji da kyau. Ba ni kunninka. Dr. Idris, AKA ko mai lakabi Dr. Jaki, ya jima yana ce ma 'yan Tijjaniya, Kadiriya, 'yan Shi'a a cikin Najeriya kafurai ne, 'yan wuta ne. To shi yasa in ya mutu, su Malam Abul Fati, su Junaidu, wayannan suka ce wai dan wuta ne, shi dai baka mamaki. In dai kai ba shegen munafiki kake ba, Dr. Kalusi da Malam Peter. Kana jin wa'azin Dr. Idris dai da kyau? Ka ji wa'azuzzukan da ya yi some years back? Kana ji? Wanda ya nemi ma a kawo bomb ma, kowa ya nemi bomb, ko atomic bomb, kowa in za su iya ma su nemi, in ya so a yaki suwa? A yaki yan bidi'a. Su wane ne yan bidi'a? Kalusi, kana ji na, da kai nake, Dr. Kalusi. A yaki yan bidi'a, yan wutan jahannaman nan. To shi yasa in Dr. Idris ya mutu ko Dr. Jaki, wai wasu kamar su Malam Abul Fati, su Malam Junaidu da su sauran yan uwayenmu, wai wasu sun ce wai yanzu haka yana cikin wuta ya mutu. Ya kafurta su ne, ya sa su wuta, shi yasa su ma suka gaya mai haka nan. In ba ka sani ba, ka sani yanzu kai kuma. In kuma ka sani ne ka ki sani, to ka zama babban munafiki. Kuma makaryaci kake. Yasa Dr. Kalusi, ka ji ni da kyau. Ka koma, ka je ka ji wa'azuzzukan da shi Dr. Idris ko Dr. Jakin ya yi. Ya jima yana kafurta su cikin Najeriya, in ba ka sani ba. In kuma ba Najeriya ka fito ba, mu a asalin mu, mu Najeriya muka fito, kakannin mu wurin suka fito, muna da dangi har wa yau har gobe, kuma muna jin wa'azin su da maluman Izalan da Tijjaniyan da Kadiriyan da 'yan Shi'a su masu yi, duk muna iya jin wa'azin su, kuma wa'azin na yawo kan social media. Shi yasa faɗin ka cewa ba irin zagin da ba yi ma Dr. Idris ba, an ce yana cikin wuta, su Abul Fasadi, wato Abul Fati kenan ko shine Abul Fasad, da su Malam Junaidu, to shi ya soma. Shi ya soma, in ba ka sani ba, to yanzu ka sani, shi dai dama kai munafiki ne. Wallahi summa tallahi. Dr. Jaki, Dr. Idris shi ya soma kafurta su, yana sa su cikin wutan jahannama. Suka rama. Na farko kenan. Cikin magananka na biyu, Dr. Kalusi, da kai nake, ka ji ni da kyau. Magananka na biyu, she ka ce Shehu Ɗahiru Bauchi, wato batun shi da ake ana cewa shi ma ya mutu ya shiga wutan nan, sakamako ne abin da ya yi ma Malam Abubakar Gumi, ko? Ka ce in dai ya yi wa'azi, in ya samu wani 15 seconds, 30 seconds, 20 seconds, 1 minute, 2 minutes ma ne, she ya yi batun Abubakar Gumi. Bakinka, haka ka ce. To, in ba ka sani ba, ka kara sani. Malam Abubakar Gumi a cikin Najeriya, ka kuma koma ka kuma ka ji wa'azuzzukan shi da yawa. Su Shehu Ɗahiru Bauchi da su Shehu Sharif Saleh da su Shehu Abul Fati, manya-manyan maluma arewacin Najeriya.
Ka ji ni, da kai nake, Dr. Kalusi da Malam Peter. Malam Abubakar Gumi shaida ya kafurta su kaf, ya ce dukkansu sun shiga wutan jahannama in ba sun dawo sun shiga sunna ba. Ka je ka nemi kasetin shi ka ji da kyau. Na zo yi ma gyara ne. Ai mun gaya muku ko, in dai kun ce ku malamai ne ko almajirai, za ku zo kan social media ku yi karya, ku yi faɗi banza faɗi wofi, ku kwaba ma duniya karya. Wallahi she mun fito mun zo mun girka ku. Wallahi mun girka ku kuma mun babbaka ku da kyau. To shi yasa magananka, Dr. Kalusi, in ba ka sani ba, koma baka da dangi cikin Najeriya ko? Domin asalinka kai ba dan Najeriya ba ne. To ka nemi waɗanda suke da dangi cikin Najeriya, family ko waɗanda ka san su, yan uwayenka yan Izala ko Wahabiyawan, ka ce a doko maka kasetin na Malam Abubakar Gumi da suke da shi na da da, in ya so ka ji. Malam Abubakar Gumi shaida ya kafurta manya-manyan maluman Najeriya na Tijjaniya, na Kadiriya da yan Shi'a duka, su Zakzaky a Zaria, can kasan kakana inda aka haifi kakana Malam. Zaria, su Malam Zakzaky duk Abubakar Gumi ya kafurta su, ya sa su wutan jahannama. In ba ka sani ba, mun tuna maka. Maybe you just don't know. Kai ne ba ka sani ba. To shi yasa in Malam Abubakar, Shehu Dahiru Bauchi ya ce Abubakar Gumi shi kuma kafuri ne, ina laifi nan? Doktor Kalusi, da kai nake, da kai nake, kuma saboda kai nake wannan video. To yanzu wanga maganan ga da kai, yanzu nake son kaga na sa kwakwalwa nan ko brain. Bari mu yi amfani da brain mu, don na san kai ba yaro ba ne, ka girma. Mu duka group age ne, na san ka fi 50 years. Doktor Kalusi, yanzu nan Malam Laminu a Kumashi na Tafo ko, da Malam Laminu ya fito ya zo ya yi magana kan batun zage-zage, wannan ba addini ba ne, ba siffa ba ne na bayan Allah. An wuce wurin. Almajirinka kankani kankani, yaro kankani ga saran ɗan cikinmu da za mu yi mu haife shi, Abdulmujibu Majema. Almajirinka kai Doktor Kalusi ka karantar da shi. Cikin maganar shi da suka sa Malam Laminu gaba, su sinannu yaran ga masiyata yan iska, su Musa Kwamfuta, su Andani, fasikan ga barayi mazinatan ga, da wasu makamantansu, da masu bin matan mutane cikin inbox suna so su kwana da su, su Dan Gajere, da wasu wawaye masu maganganu kamar miyau dai fita bakinsu. Suka zo suka sa Malam Laminu gaba suna zagi. Kai kuma ka zo ka sa shi gaba, saboda me? Ya ce an wuce wurin. In wani ya yi laifi, ba ka dokan laifi kai ma ka dora mishi. A sake. Suka sa Malam Laminu gaba suka kunduma mai. Almajirinka, ɗan cikinka Abdulmujib Majema ya zo ya kwanda musu ya ce ba daidai ba ne. Har ya doki Sheikh Taufik, baban shegen barawon ga Anis, barawon $50,000. Ya yi misali da shi. Ya yi video bai jima ba, she ka hau kan Haske Radio. Maganganun da ya yi da maganganun da malam, she ka sa kafa ka shure duka. A matsayinka wai babba, kana da hankali, Doktor Kalusi da Malam Peter, da shekarunka, da girmanka, da ejinka, kana zamne cikin Kumashi, kana cikin masallacinka ko, ya suna masallacin, Darul Amin ko Masjidil Amin ne? Almajirinka ya zo ya yi magana, ya musu nasiha, ba daidai ba ne ku sa babban mutum wani kamar Malam Laminu. Ka zo maganganun da ya yi mai kyau mai daɗi, ka sa kafa duk ka shure duka. Ka kunduma ma Malam Laminu, ka ce munafiki, makwadaici, bai wa'azin akida, bai wa'azin da zai provoke mutane a yi zage-zage, a yi ci bai ci mutunci, a yi baci. A matsayinka da girmanka da shekarunka, Doktor Kalusi, ina hankalinka, ina kwakwalwanka yake? Wato, ya fito ya yi wa'azin akida, ya ta baci, ya ce kaza, ya ce kaza. In ya so shi Malam Laminu, in ya zo ya yi wannan maganganun, ya je ya zagi yan Istikama cikin unguwan da ya fito. Don ka ce wai suke da yawa daga Tafo, bai maganarsu.
In ya zo ya zagi 'yan ɗarikar Tijjaniya ko ya zagi wasu akidu 'yan kaza kaza, a tono uban shi ko kakan shi cikin kabari, su ma a zo ana kunduma mai ko? To ba rago ba ne, ba dabba ba ne, an girma, ba yaro ba ne, an wuce wurin. Yau ku ta kulawa mana abin da ke gudana kan social media. Doktor Kalusi, da kai da shegen yaron ga barawo 50,000 Anas, ku ta kulawa mana. Ciye-ciyen mutunci, a doko uban mutum, kakan mutum, a zo ana kunduma musu zagi, asirin su duka a zo ana tonawa kan social media. Me ke kawo haka? Saboda ba ku kulawa da zattuttuka da ke fita bakinku, wa'azinku, da'awanku, yanda kuke tafiya da wa'azi, uslubi. Inda haka manzon Allah ya wa'azi, da an guje shi ya jima. Muna bin ku, muna bibiya, muna kallo. In an yi ko ba mu gani ba, muna da masoya, an cire wurin a turo muna inbox ko a turo muna kan WhatsApp mu gani, ko a jefa cikin wani group. We happy to be in that group. Yau zage-zagen da ake yi kan social media, a tono baban wani, a zo a zagi uwan wani, a tono, me ke kawo haka? Musamman ma almajirai da maluma kamar ire-irenku, kai Kalusi da su Anis da makamantanku. Ba ku lura ana doko ubanninku, kakanninku, a zo a dora kan social media ana kunduma musu zagi? Kun taba zamna kuka yi tunani me yasa? Me yasa ake zagin ubanka da kakanka da danginku? Saboda me? Bakin ga naku da ke cin tankwa da gishiri, you going the opposite way yanda manzon Allah ya wa'azi. Haka annabi ya yi. Annabi ya taba zuwa ya saya kan mimbari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saya kan mimbari, ya doko sunan wani sahabin shi ko wani malami ko wani cikin mutanen shi a wannan zamani, ya kira sunan shi, ya ce dan wuta ne, ya bace shi, ya yi haka, ya yi mummunan kalamu. Manzon Allah ya taba yi? In kuma ya taba yi, ba ku fito muna da shi ba, Allah ya sine muku albarka. Ku fito, ku zo ku gwada muna tarihi inda manzon Allah ya zo yana attack yan uwayen shi musulmi. Muna jin ku, kuna cikin Kumashi. Ba ku da wani da'awa, ba ku da wa'azi, she hasa shetanci da fitina da bala'i. Ku bude anya ko ku bude kofa a ta ciye-ciyen mutunci, a doko ubanka Malam Peter a kunduma mai, a doko Sheikh Tofik Malam Ibrahim, baban Anis, a kunduma mai zagi, a doko umman shi, a doko yayanin shi da kannin shi, a zo ana zagi, wa'anda mu da su kenan cikin America. Ina misali da Anis, yana da yayanni da kanni nan cikin America. Su Faisal, su wane ne? Suna nan suna aiki, suna neman halalinsu. They have nothing to do with yanda yaron ga shegen barawon 50,000 ga yake bude baki yana da'awa, yana wa'azi. Suna zaman zaman su fa, suna neman halalinsu. In su yi sallah, su yi ma ubansu addu'a. Maybe ya hau kan wani social media yana gani ga video ko an jefa wani group, an zo an sa ubansu gaba ana kunduma mai zagi. Kowane yaro, kowane ɗa ya ga an sa uban shi gaba ana zagi, bai mai daɗi. Na gaya maka, yaron nan dangina ne. In kuka je ta Atibobo ko can yanda aka yi kakanninmu ta can, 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 Sheikh Tofik. In mu ma muna da dangi cikin Kumashin, Atibobo, Salga, Ejura, Mampong, ta karkara wurin nan duka. Yanda aka suka fito can arewa suka zo. Bakin ga naku da ke cin tankwa da gishiri, Kalusi, in kana ji da kai nake. In ba kun sake usulubin ga ba, yanda kuke wa'azi kuke kiran yan uwayenku musulmi zuwa ga addinin musulunci ba, na rantse da Allah, har ku mutu ba a bar kunduma ma ubanninku da kakanninku zagi kan social media. Wallahi ku sake. In kuma yanda kuke wa'azin, kuke sayawa cikin masallaci kan membari kuna kiran mutane, wai kuna kiran su zuwa ga tauhidi ko? To in dai haka manzon Allah ya yi, to kun ga sakamakon shi. Allah ya saka muku, samu lada. Amma yanda kuke zuwa kuna wa'azi, ku kira suna wani malami, ku ce dan wuta ne, wani babban malami, kamar Malam Mai Alburda Usari, ya buga littafi na yabon manzon Allah. Kai, Doktor Kalusi dan Malam Peter, Gwada muna littafi nawa ka buga a cikin rayuwanka. Ka taba zana wani baiti ko ban ma sani ba ko kana da ilimi na ilmul arud, ilimi na abiyat, na zana wakoki, da za ka iya ka zana waƙa baiti ɗaya, ba ma biyu ba uku ba, ɗaya na yabon Manzon Allah. Ka taba yi? Malam mai Alburda ya yabi Annabi, ya buga littafi na yabon Annabi. Ba ku yabi abin da ya yi ba, she ku zo wai ya wuce gona da iri, ya yi kaza. Kai me ka yi? Kai ina ka yabi Annabi? Ina ka buga littafi? Ina ka taɓa zana waƙa ka yabi Annabi? Da kai nake, Doktor Kalusi da Malam Peter. Haka Manzo Allah ya yi? Haka Annabi ke wa'azi? Saboda Allah fa, ina tambayan ku ne. Haka Manzon Allah ke wa'azi? Yanzu babanka Malam Peter, Allah ya ji kanshi, ya mutu ya koma ga Allah. Ka zo ka yi maganganun Shehu Ɗahiru Bauchi. Wato cikin maganarka duk mai fahimtar Hausa, ma'anan shi, in an zage shi ma daidai ne, don shi ma ya zagi wasu ko? To Shehu Ɗahiru Bauchin kuma yana da masoya. Yana da ‘ya'ya, yana da almajirai, yana da jikoki, yana da masoya duniya. In su kuma suka fito suka ce, "A, magana da kake faɗi kenan," she kai ma a doko ubanka Malam Peter a zo ana kunduma mai, ya mutu yana cikin kabari. How will you feel? Haka Manzo Allah ya wa'azi? I'm just asking a question. I'm asking you guys. Da ku nake. Haka Annabi ya wa'azi? Haka Annabi ya yi da'awa? Kun saura cikin zango, kuma cikin Kumashin kun samu karkaran akuya da sakwara, ku ta faɗi banza, faɗi wofi, ba ku bar musulmai a zamna lafiya. Me yasa kowa bai je ya akidan shi? Irin wa'azi-wa'azin ga da kuke yi, kuke ba wasu dama wanda yake ba ɗaliban ilimi ba ne, ba su da foundation na ilimi. Wanda in ka taushe shege dan iska ya karanta Ayatul Kursiyu ko Fatiha mai kyau, haka dai ta sossokin Fatiha da wuka yana gugurje Fatiha. Wani kamar wai Anwar Sadat Andani, wayanda suke sa earpiece, in malami ya faɗi she su repeat, sun mai da kansu wai malumman Facebook, fasiki mazinacin South Africa kuma barawo. Wasu kamar su Musa Computer, wayanda suka soya kunyansu suka ci, sinanne la'ananne wanda ya ce uban shi ya mutu kafiri. Ire-irensu. Har yau, in da ya magana ma, saboda irin wa'azi-wa'azin da kuke yi kai da su Anas. Wani shege yaro ga wani yaro ana ce mai Sadat Abdallah, wani wawa-wawa mai gana miyo-miyo kamar dan ruwa, yana sata, wai shi ma dai zo ya yi maganar sunna. Wanda ko kul wallahu bai iya karantawa. Wani yaro wai ana ce mai Abdullah, Abdullah, wani yaro wani kauye ko ina ya fito ne, yana nan yana gidan Red Cross daga Italy. Yaran ga duka su zo su ma su buɗe baki, wanda sun ci kuɗin makarantar su, ba school ba makaranta. These guys cannot read and write. Fatiyan kirki ba su da shi. Ba su karanta. Irin wa'azi-wa'azin ku kun ba su dama. Yara ƙananan ga su duba wani kamar Malam Lamin, wanda ya spend over 30 to 40 years. Shi ma yana ƙoƙarin shi, yana ma addini hidima, ko? Yana kai ya karantar, yana tafsiri. Yau ko da ya kuskure sau ɗaya ne, one mistake, ba daidai ba ne. Ba ku auna aikin da ya yi na alheri mai yawan da laifin da ya yi da ɗaya, ku ce, "A'a, wannan ai ya cancanci a yi mai ragowa." Ba ku yi wannan ba. Da girmanka da shekarunka, Doktor Kalusi dan Malam Peter, ka zo ka zamna kan Haske Rediyo cikin Kumashi. Duk abin da Malam Lamin ya yi a cikin rayuwar shi, duk abin da ya yi, karantar wanda ya yi, kai da kanka ma na yi imani ya karantar da kai. Ka doki karatu gaban shi. Duk abin da suka yi, ko da ya kuskure, ba ragowa. Da girmanka da shekarunka, ba ragowa. Ba ka auna aikin da ya yi na alkhairi da mistake da ya ɗaya, ka ce, "A'a, wannan ai babban malaminmu ne, a yayanmu ne. Wani abu ne ma, a Allah gafarta malam, wallahi wani abu ne, wani some respect, some respect." Come on, Doctor Kalusi, come on, man. Wallahi ka bari ina lose wani respect. Don na ma duban, okay, ka gane, you are there, mu duka muna wurin.
Muna wurin, we there, mu ba yara kuma ba ne. Ku ke ba mutane dama a zo a tono ubanninku cikin kabari ana kunduma musu zagi. Ina tambayan ka, da kai nake, Doktor Kalusi. Yanda ka zo kana address magana daidai ne? Wato kana buɗe ma shegun yaran ga, fisararrun yara, sinannu shegu, mazinata, barayi, masu sa mata ciki suna ce musu ku je ku cire bashi. Wato kuna buɗe musu ƙofa su komo su yi zage-zage ko? Kun saura da wa'azin akida cikin zango ko? Baka da wani wa'azin kirki sai wa'azin akida. Jama'a, kun ga na manna shi babban yayanmu na Sheikh Muhammad Awal, gashi ya sa glasses. Shekaran jiya nan ya dawo, ya zo ya, he's back in New York City. Ina follow shi, ina bibiyan shi inda yake shiga yana fita, Liberia, Kenya ma yanzu haka yan Kenya na neman shi. Sierra Leone. Ina dokan shi ina misali ne, na rantse da Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Manzon Allah ya fi ganin mutuncin a Sheikh Muhammad Awal da irin wayan ga mallumman ga da almajirai wai da suke kiran kansu wai malumma ko almajirai. Ina yusun shi ne don shi ne namu a Sheikh Muhammad Awal Zaitun, mu da shi kenan cikin America. Suna garin ga for so many years, mu muka shigo garin nan. Duba bawan Allah ga. Wallahi, ni tun da na san shi, the guy bai samu ma enough rest. Travel yana cikin plane, yana cikin plane. Kullum na addu'a Allah ka kiyaye shi, ka je da shi ka dawo da shi lafiya. Ina use a Sheikh Muhammad Awal, ina misali ne. Ku ta kwaikwayo da wasu kamar a Sheikh Muhammad Awal. A'a, ba ya saura gida ne da ilimin shi yana yakan yan uwayen shi musulmi ba. Ka ce bakauye, ka ce mutumin daji, ka ce wanda ke can cikin jungle, Amazon, somewhere in Colombia. Ba haka yake yi ba. Da ya yi ilimin Bible ya kare, dama akwai karatun kuma aka tattara duka aka gama, both English and Arabic. Yawo yake yi duniya, yana tuba. Wallahi jama'a, ba fariya ba wo. Wurin firana da shi, fitan shi zuwan shi ya je yawo yawon ga, ya tubar da mutane 17. 17 suka karɓi musulunci, dawon da ya je yin ga. Don muna ga kamar Malam Awal ka ta record. Mun ga wani kaman kun san shi, Malam Isa Osei cikin Kumashi. Malam Isa Osei ba musulmi ba ne, ya tuba ne, ya shigo cikin addinin musulunci, ya kuma koyi karatun musulunci kuma addinin ka da ya kara. Da ya wannan ya kare, ina yake zuwa? Shiga kauyuka yake yi, kasan arnansu, yana tubar da su. According to tarihi, yanda muka samu labari, ya tubar da mutane sun fi 1000, over 1000, sannan ya koma ga Allah. Mu doke shi ma 100 ko 100 kawai ne. It's more than enough. Manzo Allah na Allah Allah su zo ya rungume su, ya ce maraba, dama ku nake jira. Ku zo, ku zo, ku zo, ya rungume su. Annabi na jiran su. Malam Awal, ni muna shi na fira, na kalli Malam Awal, na ce, "Malam Awal, ni ban ga abin da zai hana ka shiga aljanna ba. Ko da yau kana yawo kana laifi, in mun kai lahira kai baka cikin wanda da ya mai hisabi." Don wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na yi imani, Malam Awal ai ba mai hisabi. Kun san mutanen da ya tubar da su, ya shigo da su musulunci, ya yi ma Allah hidima, ya yi ma manzon Allah hidima. Kun san mutanen da ya tubar da su, ya shigo da su cikin musulunci, mu da shi kenan America. We seen it, muna gani, ana zuwa ana karɓar musulunci. Christians su zo su zamna su buga da shi. Christian ya kare ya duba ya ce, "Dom, I don't even know my Bible. This guy knows my Bible more than me." Yawo yake duniya. Na doki misali can kasan kakanni na arewacin Najeriya. Najeriya. Malumman Najeriya, malumman Izala ko Wahabiyawan ga, in ka bincike su, in za ka yi magana sai a ce wai wane na riƙe da certificate, wane na da certificate, wane na da certificate shi uku, ya yi master degree, ya yi ilimin tauhidi, ya je ya koyi tafsiri, wannan malamin hadisi ne, wannan kaza ne. Sun tattaro wanga ilimi daga wanda ya yi 5 years ƙasar Laraba, she wanda ya yi 7 years, she wanda ya yi 10 years, wanda ya yi 8 years a cikinsu. 8 years. To da suka dawo gida, now you ask yourself this question.
Da ka je ka dibo wanga ilimi ka zo, my question here, mutane nawa ka tubar da su, ka shigo da su cikin Musulunci? Ga wani in da ka yi magana sai ka ci wai Doctor Sani Rijiyar Lemu ko Professor Sani Rijiyar Lemu, Doctor Idris Abdulaziz Dushin Tasa, aka mai lakabi Dr. Jaki, shi ma dokta ne, wai ya yi digiri. Akwai wani ana ce ma wai Ben Usman, cikin malumman Izala ko Wahabiyawan suna nan. Ga sunan wai Balalau, Abdullahi Balalau, shugaban 'yan Izala 1 ko Izala 2, su duka ana ce musu wai a sheikh ko a doktor ko doctor. Ga su Malam Yaya Jingir, ga su wane, duk suna nan a arewacin Najeriya. Yanzu bawan Allah, in kuna ji na, ku da yake ba ku da dangi arewacin Najeriya, ko kuwa a'a, you don't know nothing about Nigeria. Kun san akwai Hausawa Christians ko? Hausawa? A'a, Hausawa ne kuma yaren Hausa suke yi, amma Krista ne. Yanzu bawan Allah, da ka je ka dibo wanga ilimi, ka ce ka zama professor, you are a professional, kai professor ne, domin ka je ka dibo ilimin ƙasar Laraba ko ka zo da certificate, wani takarda, you claim ka zama me, a learned, wani knowledgeable person, you on top of the line. Ka zo gida, so nawa, ka tambaye kanku, so nawa suka je irin kauye-kauyen nan, kauyen Hausawan nan, a zo a zamna da wani pastor, wani abu, a wane pastor wane, mun zo wa'azi kauyen ku ne, mun zamna. Eh, mu da kun nan fa, mu duka muna so Annabi Isa, muna so umma Annabi Isa, Sayyidina Sayyida Maryam, Mary, the mother of Jesus Christ. Annabi Isa ma, shi Jesus da kuke cewa you love him, mu ma muna so shi. Amma you misunderstood us, ba ku fahimce mu ba ne. A'a, ku a wurin ku shine Allahn ku, your Lord and Savior. Mu wurin mu a'a, Qur'ani ya ce muna shi Annabi Isan mutum ne kuma manzo ne da Allah ya aiko shi. Shi da kanshi ya faɗi, gashi nan. Sun ce wai an haife shi ba da uba ba, mu ma musulmai mun yadda. All this stuff. So nawa suka zamna da su suka tattauna, just a fahimci juna? Kuma za ku zo musu ne cikin sauƙi da nasuwa da ladabi. Domin manzo Allah ya zamna da Krista da Yahudu cikin Madina in peace. Kuma ya gaya ma sahaban shi, ya ce kan wani ya masa ma wani Christian ko ba Yahude wai ya shigo Musulunci ko ya tuba. No, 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 don't do it. Don't do it. Ku malamai ne, ku almajirai, you know, you can correct me if I'm wrong. Ya wannan magana. Har ya kai cikin sahabban manzon Allah, wani ya je na harka da Bayahude ko Nasara, ya take hakin shi. Me shi ya taso ya ce, a Muhammadu, ya zo wurin manzon Allah kenan, ya zo duka ya gaishe mu, ce, Muhammadu, wane wane ya cuce ni, ga abin da muka yi. Manzon Allah ya ji ya gane kama a sahabin ga ya cuce shi ne. Annabi ya bar aka je aka kirawo shi. Ya ce, kai, kai haka? Ya ce, na'am ya Rasulullah. Ya ce, ba shi, ba shi hakin shi, ba shi property shi. To yin haka da manzon Allah ya yi, shi ya ce Allahu Akbar, ya ce Muhammadu kunga gaskiya he's a justice man, adili ne. To saboda wannan ya tuba ya shigo Musulunci. Kyautatawa, zama in peace, your neighbors, makwabta. You don't have to force nobody to become a Muslim. No, you don't. Let them practice their Christianity. Let them practice their Judaism. Just focus, concentrate on your own. But at the same time, live in peace with them and be nice to them. And see the results and see what's going to happen. I hope you understand what I'm saying. Yeah. Yeah. That's all you need to do. Abin da ya kamata ku yi kenan. Ba su yi. Mutum ya je ya spend 10 years, 7 years, 8 years ƙasar Laraba ya dawo. Bai da wanda yake fada da su yake yakan su, shi yan uwayen shi musulmi. Are you kidding me? Kai Doktor Kalusi, ka je ka yi karatu ko ƙasar Larabawa? Shegen barawon 50,000 ga Anas, shi ma ya je ya karatu ƙasar Larabawa ko? Kai har ka je wasu boy Malaysia ko? Da ka ce ka je ka yi wani doctor degree ka. Yanzu Kalusi dan tambaye ka, a cikin rayuwanka tun da ka zo gida, mutane nawa ka tubar da su ka shigo da su Musulunci? Ina so wata ranar ka zo kan mimbarinka, don Allah don Annabi, domin darajar na ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Ban dai sani ba ko wurin ku kun yarda Annabi na da daraja, mu mun yarda. Domin albarkacin Annabi, ina rokonka, Domin alfarman ma'aiki Muhammadu Rasulullahi, Doktor Kalusi, ina so in ka zo kan mimbarinka ranar Juma'a ko wurin wa'azi, ka gaya ma duniya mutane nawa ka tubar da su, ka shigo da su cikin musulunci. Amma kun iya ku zo ku sa yan uwayenku musulmi gaba, wani kafiri, wani dan bidiya, wani kaza. Har shekaran jiya nan muna kallon bidiyo shegen yaron ga barawon 50,000. Ni an rene ni ne da kiyayyen Tijjaniya, ni an rene ni ne da kiyayyen Salatul Fati, ni an rene ni ne ba masu bani haushi da ya kai Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Ko da haka aka rene ka, kuma na san karya ne. Sheikh Tawfik, Sheikh Tawfik dai maka wanga reno. Shege makaryaci, babban barawon 50,000. Shege makaryaci, makaryaci, shege makaryaci. Sheikh Tawfik dai rene ka, iya so ya ce maka Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim su ta baka haushi ko? In na kai wanga, ni na yi imani karya ne. Karya ma kake yi. An rene ni ne in ki Salatul Fati, an rene ni ne kaza kaza. To in an yi ma, inda ka ganga shekarunka, don na ji wai ya kai 40 years ko ya fi mani. Ka yadda ka fito ka zo, za ka zo ka zamna kana duniya, kana gaya ma duniya, ni an rene ni ne in ki kaza. Duba shashasha, duba rago, duba dabba, duba shanu. Wanda hankali wannan, the brain is not working right. Mentally sick, mentally disabled. Kuna wawanci cikin masallaci, cikin Kumashi, da sunan malanta ko almajirai, kun doki riga na maluma kun sa. Ana kallon ku. Ga wasu manya kuma masu yawan shekaru, masu farin gemu, da wasu kananan yara suna gaba da ku, yi magana ka ji Allahu Akbar. Yana cewa ni an rene ni ne in ta jin haushin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, shi ya ce Allahu Akbar. In the first place, Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani dangin ubanka ne, ka san su? Ina ka san su? Sun taba zuwa suka zage ka ko suka zage ubanka ko uwarka? Sun tara almajirai duniya da babu wani cikin danginka da ya taba tara 1% out of 100. Ina tambayan ku ne jama'a. I think it's about time, wallahi. To shi yasa na manna hoto a Sheikh Muhammad Awal Az-Zaituni ne. Kun gane ko? Wa'azin shi is the best. A'a, shi yawo yake yi ya shigo da su wa'anda su ba su yarda da Allah, ba su yarda da manzon Allah ba. Ya buga da Christian, ya buga da Yahuda, ya buga da atheists who don't even believe God exists. Duka ya zo ya zamna da su an tattauna. Wasu sun ce, "Kai, you gave me a good reason to be a Muslim. Can I get your Quran? Here, take it." Su je su zamna su yi nazari, daga baya su komo su shigo musulunci. Now you tell me. I'm asking you a question, guy. Now you tell me, Kalusi, da kai da barawon 50,000 ga. Mutane nawa kuka tuba da su ka shigo da su cikin addinin musulunci? Ku rage ma annabi al'umma kuke, domin kana kafirta mutane, you taking them out of Islam. Kana reduce, kana rage ma annabi al'umma. Wani kamar a Sheikh Muhammad Awal, su suna dibowa ne su kara ma annabi. Black Americans garin ga da Turawa da suka tuba, suna tsaye kan hanya in the street. "Salam alaikum, my brother. Hey, yeah, can I talk to you for a minute? Yeah, you know, hey, you know, about Islam and that. I'm a Muslim, man." "Oh, you Muslim? Masha Allah. Thank you, my brother. Yo, you know, we here trying to get these brothers to understand, like, you know, Islam is the way out. Islam is the way out." Ana kan hanya. Duba wanda ya shigo cikin addinin musulunci less than 4 years, less than 5 years, less than 6 years, less than 7 years. Shi ya fahimci musulunci ya ja. Akwai wani yaro, yaron New York, Bronx, New York, Puerto Rican ne. Kuna ji ana Puerto Rican, Puerto Rican ko? Puerto Rican, Spanish. Ya tuba ya zama musulmi. Wallahi, ya yi kwance-kwance ya tuba da umman shi. Umman ta tuba. Yana da wasu family member kan yana approach su. They don't know all this. To yau in ya faɗi ya mutu, yau ko da ya yi laifi ne, laifin ya cika an kura. Kusa Allah dai ya saya kan ya tuba da wani ya bashi aljanna free. Simple as that. You believe that? To amma Doktor Kalusi, kuna cikin Kumashi da iliminku da karatunku duka. Useless people. Wallahi, ni to me, you guys are useless. Wallahi, habo yau ku ba ku fahimci inda aka nufa ba.
Domin you spend almost 90% of your life fighting your own Muslim in Islam, your own Muslim family in Islam. Don Kalusi, ba kai ka duba idon wani dan Tijjaniya wanda yake yana sallah, yana salati, ya yi azumi. Kaga ya yi azumi cikin watan azumi, ana shan koko da su da sauran, an yi hajji an gamu, ku ce wai ba musulmai ba ne. You can't say that, ba ka iyawa. Musulmi yana sallah, wanda ba musulmi ba, non-Muslims, ya yi sallah, ya yi haji, ya yi azumi. You can't say that. Amma kullum wani dan bidiya, mushriki, yan wuta ne, yan kaza ne, ba musulmai ba ne. Haba, haba, don Allah. Up to today muna cikin wanga rayuwa cikin zango. Kalusi, na tambayan ka ne, yanda kuke wazi kuna ba ƙananan busassun kashin ga su Musa Kwamfuta, su Anwar Sadat Andani da makamantansu, da wasu wani yaro wai Abdullah, da wasu ƙananan yaron ga wai Sadat Abdullah na South Africa, ga Dauda hakorin baki miyau miyau, kuna ba su dama su zo suna zagi manyan malumman ku. Duba abin da suka yi ma Sheikh Lamini shekaran jiya. Da girmanka da shekarunka, Dr. Kalusi, ka zo ka zamna kan Haske Radio cikin Kumashi kana gaya ma duniya Malam Laminu makwadaici ne, munafiki ne, unguwan shi ma bai yi wazin akida. ‘Yan Istikama sun ci Tafo, me yasa bai zuwa ya attacking su? Ya zo ya ta provoke su, yana attacking su ko in ya so ya hasa fitina da bala'i. Ga maganan da kace bakin ka, ina son ku ji jama'a. Saboda Allah, these guys are joke. You guys are joke. Wallahi, you guys have no brain. Da ilimin ku da menene ku duka, wallahi you don't have it. Your brain ain't working right. I just don't get it. Ina zuwa.
Na iya ce muku kashi 70 mutanen da suke kawo hargitsi da hayaniya da saɓani a cikin addini a yau kasan Ghana, ni na iya ce muku kashi 70 mu ne Ahli Sunna. 70% mu ne Ahli Sunna. Wallahi tallahi, mu ne Ahli Sunna. Ina sake maimaita wannan magana domin Ahli Sunnan garin ga na Ghana, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, manufansu ba shine Ghana ba. Waɗanda suke kawo hargitsi da hayaniya da saɓani a cikin addini a yau kasan Ghana, ni na iya ce muku kashi 70 mu ne Ahli Sunna.
Jama'a, muryan Dr. Kalusi kuka jin nan. Yanzu in yanzu ya zo dai wani magana, me ke gwada Kalusi ba bakin munafiki ba ne? I'm just asking. Da baki shi ya buɗe baki ya ce over 80 to 90% shaidanai masu kawo fitina da tashin hankali a cikin musulmai a kasan mu, kasan Ghana, ya ce wayannan ne mutanen su ne masu da'awan sunna. Masu da'awan sunna, mu ne Ahli Sunna wa Jama'a, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Yeah, kun ji shi, you heard him right. Baki shi ya fito, shi wannan da kuke kallo. To yanzu bari in ba ku misali, jama'a. Malam Laminu cikin ku yake, dan Ahli Sunna ne, dan Izala ne, ba Wahabiye ne. Unguwan da ya fito cikin Kumashi ana kiran unguwan nan Tafo. Jama'a, for the past 10 years kun taba ga ya wa'azin akida, according to maganan Kalusi kenan? Unguwan shi wani ma da ya je ya yi wa'azi, an ba shi topicin ‘yan Istikama, ya je ya provoke su, ya je ya attacking su, in ya so su ma su rama. Cikin back and forth shi a zo a hasa fitina cikin Kumashi, a zo ana dasa juna da adda, a ja ma juna fitina da bala'i. Kuma kuna ji a matsayin ka matsayin almajiri ko malami. La ikrahu fi din, haka Allah ya ce. Ba ka masa ma wani in bai akidan ka, okay, ina ka ita wazinka ba she ka kira sunansu ba, domin wanda da ka kiran nan su ma sun zo su ci ubanka. Me dai faru? Fitina. Shi yasa yanzu kun gane bakin su, su da kansu ‘yan Izalan, Wahabiyawa, wayannan da suke kiran Ahli Sunna wal Jama'a, bakin shi ya ce duk fitinan musulunci cikin Ghana gindin su ne. Is he lying? Na rantse da Qur'ani izifi 60, billahi lazi, na rantse da Allah ga da raina ke hannun shi. Maganan Kalusi akan wanga magana tabbas haka ne. A can kasan kakanni na Najeriya, Yanzu haka da nake magana da ku, masu bibiya can arewacin Najeriya, ku je ku tambaya. Musulmai da Krista ke kashe juna o. Me ya kawo haka? Wallahi, wallahi, wallahi so uku. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Hadda Qur'ani izifi 60. Wa'azin Wahabiyawa 'yan Izala shi ya kawo yau irin zaman lafiyan da ake yi tsakanin Musulmi da Krista yanzu ya lalace. Kun ga irin wa'azin da suka yi, yara kanana, akwai wani shegen yaro yana cikin Niger State, ana ce ma wai Muhammad bin Muhammad As-Salafi. Muhammad bin Muhammad As-Salafi, shege ne mai baki kamar suliyan agwagwa. Wai musulmi in kana tafiya kaga Krista, ka banke shi, kashe shi ma daidai ne, saboda Allah fa, ina annabi ya yi? Ina annabi ya ce a yaka? Wa'azin video na nan. Shi ma wai me? Ahli Sunna wa Jama'a, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sun bata Najeriya yanzu haka. Matsalan Najeriya, musamman northern part of Nigeria, 'yan Izala. Kamar yadda Doktor Kalusi da Malam Peter ya ce, fitina, tashin hankali, menene, hargitsi, duk abin da ke gudana a kasan mu, kasan Ghana, tsakanin musulmi ko musulmai, ya ce gindinsu ne su 'yan Ahli Sunna wa Jama'a ko Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, 80 to 90%. Now you tell me, is it right? You tell me. Su wa ke zuwa suna kafurta junansu? Su wa ke zuwa su ce wane kafuri? Su wa ke zuwa su ya duk gindinsu ne. Jama'a, awaye ba ku tashi kwana ku gane kamar wanga akidan ga nasu akida ne na ta'adda. They are terrorists. Mun faɗi yau, mun faɗi gobe. Terrorists ne among Muslims. Akida ne na ta'adda. Billahi lazi. Akida ne na ta'adda. In za ka je a yi ma manzo Allah mummunan magana, maganganun banza, bakin Wahabiyawa kake jin wai annabi na da kwarkwata. Astaghfirullahul azim, Allah ka yafe mini. Wato automatic suna gaya muku annabi kazami ne. Astaghfirullah, Allah ka yafe mini. Bakin Wahabiyawa 'yan Izala ka ji wai annabi na da kwarkwata. Bakin Wahabiyawa muka ji kan social media, wai manzo Allah ko ta matan da yake zuwa ya je ya ajiye kan shi kan kafarta tana cire mai kwarkwata. Wato annabi menene? Ashawo. Astaghfirullahul azim. Astaghfirullah. Annabi, manzon Allah wanda ya kawo muku addini. Bakin Bawahabiye munkiri kake jin wanga magana. Iyayen manzon Allah, baban manzon Allah da umman shi aka haifi manzon Allah, ta bashi mamma. Wai ta bashi mamma mai 6 months ko ta mutu, ko 1 year ko menene, tarihin ma mutum ya manta. Mu doke shi ma 2 days, kai ko rana ɗaya ta ba annabi mamma, shi ta faɗi ta mutu. Ita ne da waye gari ku ji wa an ce da uban da baban duk suna cikin wuta. Bakin su wa kuke jin wanga magana? Bakin Wahabiyawan Izala. Za a yi magana wai a cikin littafi ne, kamar shi wanda ya buga littafin shi mala'ika ne. Wasu hadisan ma da yawa ba bayan sun mutu aka sassa wasu hadisan ciki. Amma kuma cikin wannan littafin, karuwa ta ba kare ruwa ya sha, Allah ya ba ta aljanna. Amma umman manzo Allah da ta ba shi mamma wata 6, o ita na sa cikin wuta. Ba ka jin shi bakin kowa, shi bakin 'yan Izala. Shekaran jiyan nan ga wani shege kuma dan iska, wani shege dan iska dan gaba da Fatiha. Dan gwada muku jama'a. Kaman ga picture shi, in dai Allah ya sa yana nan in gani. Kai, wala ilaha illallah. Ka wani abu, she can kasa kakanni na Najeriya. Wato 'yan izalan Najeriya da Wahabiyawan Najeriya, na rantse da Allah kauyawa ne. La ilaha illallah. Wallahi kauyawa ne. Allah da wa jama'a, kauyawa ne sosai. Gashi. Jama'a, ku duba bawan Allah ga. Ya so mu saya nan mu yi addu'a mu tashi. Gashi, kun gan shi ko? Kun gan shi? Yana cikin wai malamin Ahli Sunna wal Jama'a. Gashi, saboda Allah jama'a ku duba. Ya fito wai a zo a gwada mai a cikin Alkur'ani tun Fatiha gangaro har zuwa Birabbin Nas.
Yana neman ayan da Allah ya ce wai a so manzon Allah saboda Allah, saboda Annabi, shi ne haka. Bawahabiye fa, dan Izala munkiri. Wai a kawo aya da video ma da nan da ina nan da na play muku. Shekaran jiya jiyan ga fa, a kawo aya da ke gwada kaman Allah ya ce a so manzon Allah. Yau ko da Allah bai ce ka so Annabi ba. Mun ji, bai ce ba. Amma annabin shi aka turo ya zo ya taimaka muku. Ya taimaka muku ku fahimci addini. Ai son shi ya zama wajibi. Wanda ya baka ruwa ka ci, ya baka abinci, ya gwada maka Allah, ka ce shi ne makiyinka? She an ce maka ka so shi, in ba ka zama rago sinanne dabba kaza ba. I mean, think about it. Wai sunan, Allah ya maka albarka, ya sunan shi Boston, Barista. Wai sunan shi Shehu Barista. Saboda Allah fa. She an bude baki an ce ka so Annabi? Shegu 'yan iska, mutanen banza, sinannu. Na roki Allah, na ce Allah ka sa mota ya kashe shi. Wanga magana da yi. Wai a kawo mai aya daya cikin Kur'ani tun sama har kasa da ke nuna wa Allah ya ce a so manzo Allah. Ya har ya sunan shi Boston. Wai ya offer 500,000 naira ko? An yi haka. Wai 500,000 naira in ka kawo ya baka. Saboda Allah. Bakin su wa kake ji? Wahabiyawa, Izala. Ba su da wa'azi, sai dai hasa fitina tsakanin musulmi da musulmi. To shi yasa Doktor Kalusi da Malam Peter, karyan da ka zo kai ma duniya, ni ma na zo in bari a fahimce maganan ka, kai ba adili ba ne, kai babban makaryaci ne. Malam Abubakar Gumi ya jima yana kafirta su 'yan Tijjaniya da su Kadiriya, 'yan Shi'a duka, su Malam Zakzaky, duk Abubakar Gumi ya kafirta su. Shehu Ɗahiru Bauchi, duk Malam Abubakar Gumi ya kafirta su. Shi yasa in su ma sun ce mai kafiri, a daidai ne. Ya kafirta su, suka kafirta shi. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi can a kasan Bauchi, mai lakabi wanda yake an san shi duniya. Dr. Jaki, don ka ce Dr. Idris suna da yawa, she ka kara Dr. Jaki a san shi. Kalusi, ka ji wazuzzukan shi ne ko? To ya jima yana kafirta 'yan Tijjaniya, balle ma 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a ma shi ya tone rami ne, ramin kashi ya zuba su. Ya jima yana kafirta su. Shi yasa in ya mutu su ma suka ce kafiri ne, ya shiga wuta. Kalusi, ka zo za ka magana. Na, where is your brain? Kana jin wa'azin Dr. Idris ne? Ya za ka zo kana wasa da hankalin mutane? Come on, Dr. Kalusi. Kalusi, da shekarunka. You old enough, you mature enough. Ka san wannan. Ba wai ba haife mu ba ne yayi. Dr. Idris. Ba wai ba haife mu ba ne yayi wannan magana, ba mu sani ba. Wallahi, amin, amin, ya sunan shi, Tamimu Dari. Wallahi. Ya jima yana kafurta su, shi yasa aka ce mai kafuri. Yanzu ka zo kana cewa masu cewa Shehu Ɗahiru Bauchi abin da yayi ne ake rama mai. Wanda suka kafurta shi ya kafurta su a that time nan. Kai kana da kaseti, you should know this better ko? Tambayi mutane, na san baka da dangi arewa ko Nigeria. To tambayi cikin mutanen ku, masoyan ku nan. A turo maka wazuzzukan Malam Abubakar Gumi ka ji yanda ya kafurta. Ba su ba. Wanda ya ce siyasa ma ya fi sallah. Ko ka manta ne? Siyasa, politics, ya fi sallah, in ji Malam Abubakar Gumi. I know you guys are not happy about what he said. Jefa kuriya, jefa kuriya ma ya fi ka je ka yi aikin sallah. Wato in da ka je ka yi sallah, lokacin sallah ya kai, sai da ka je ka jefa kuriya. Manta da sallah, je follow politics. That's best for you. In ya so mun kai lahira, politics ya sa ka aljanna. Are you kidding me? Dr. Kalusi. To shi sa magana kenan. Karyan da ka zo mu mun zo mun wanke. Maganan ka ba gaskiya ba ne. You lying. You are a big liar. Mu komo kan Anas. Na ga wani video Anas. Wai yanzu in an yi video aka kawo picture su aka manna kamar yadda na yin ga. Don na manna picture shi ne intentionally. Kamar yadda na manna picture shi dan yi magana kan shi. Wane ne Anas? Dan Malam Ibrahim mai lakabi Sheikh Tawfik cikin Kumashi. Wanda Vice President in Ghana, former Vice President Mahamudu Bawumia ko, Ya ba shi 50,000 plus 500,000 Ghana cedis ya duba wani almajirin shi mai ciwo, suka yarere. Anas ya ci kudin. Yaron hanjin shi ya rube, kidney shi duka ya rube, yaron ya mutu. Yana nan. Wane ne kuma Anas? Anas ne wanda ya zo ce wai shi Chief Imam a Shehu Usmanu Nuhu Sharubutu ba shehunsu ba ne, su ba su bin wani shege, wani dan iska. Ya kare ya fito zo ba da hankuri. Justice Tanko musulmi ne, yana sallah, wanda suka san shi sun san shi da tarbiyya, hannun shi mai yawan zikiri. Anas ya zo zamna ya gaya ma duniya. Ganin na da video ma nan, inda yana da shi ko kamar yana nan. Eh, ina zuwa jama'a, ina son ku ji magana da ya ma Justice Tanko, ku ji. Inda da ku san yaron ga, yaron ga, ku ji maganganun da ya yi.
Tankonka na banza. Justice Tanko. Tankonka na banza. Ka gane kai karamin shege ne. Ka ko ba kai ka muna komi. Ba abin da za ka yi ka yi. Wanda ka duba rayuwar shi, gurbataccen musulmi ne. Wallahi ku je ku duba, kun ga sallar shi bai da kyau.
Duk wanda zai kira sunanka ya maka karya kan Facebook, kai Allah ya taimake ka. Yi kokari ka samu bidiyon kuma ka tabbatar sunanka ne, ka tabbatar karya ya maka, ko uban wane ne, ai maganin shi.
Sheikh Anas Tofik.
Kun ji abin da ya ce ko? Na manna video shi ne for a reason. Kuma maganar shi nake yi. Ai kun ji abin da ya ce kan Justice Tanko. Bai san shi ko ina ba, bai taba ganin shi ba, bai taba magana da shi ba. Da yake kare ne, shege ne, dan banza, barawo. Haka manzo Allah yi, ya zo sa Justice Tanko gaba. Shege ne, bai yi muna komai. Giya yana sha, ku je ku duba sallar shi ma bai sallah. Abokanan shi arna su suka san shi. Justice Tanko has any right ya kama Anas ya kulle shi. Wallahi ya iya. Ya use maganganun da ya faɗi kan shi. Kai ka wanga duka, dan banza, dan iska, shege, barawon 50,000 wanda ya kashe almajirin shi. Shege. Na bar shi ne, ina son a ja nan a record. In ya so duk zagin da ya ma mutane, tun kan Chief Imam, Justice Tanko, Malam Rashad, Allah ya ji kanshi a cikin Kumashi. Zagin Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, duk wanda ya zagi mun tattara duka. Ranar da wani su ya sauka Ghana, don ni bai yi mini, wallahi. Wallahi Anas bai ya kama ni. Wai ya kira polisai ya report na ni na batun shi. A, yayi mana, yayi ya ga abin da zai biyo baya. Wallahi. A ya san gidanmu. Ya sani wanda zai kai musu na gidanmu ne ai. Ai polisan headquarters, je headquarters Accra. Ya san gidan, ya san gidan, ya san wane ne yayana cikin wurin nan, ya sani. Kuma shi abin da ya yi, ni ban damu da batuna ba, don ni na san wannan bai yi mini Allah. Kuma ko yau aka zo aka sa mai handcuff, na koma gida the same day. Mu ajiye wannan gefe. In polisan ne gidanmu ne, kowa ya sani. Ghana, in kuma na America ma ne, muna da police cikin gidanmu. Mu ajiye wannan. Amma waɗanda sun yi video suka yi batun Anas, wai mu ji wai Anas ya je da su court. Wai an je, duk video zagin da ya ma mutane duka an tattara duka. Wallahi in ya je court, a sake dating, an tura maka. Menene reason aka zo aka zagi shege babban barawon 50,000? Ga reason. Zagin babannin mutane da iyayen mutane yake yi. Shi sa ya, in ya ce wai su suna da lawyer, sun ba wani advice, sun ce kaza, a je a yi. Muna da video malumman da ya zagi tun National Chief Imam, wanda ya musu zagin duka yana nan. In kuma ya ce nan ina batun, I'm still accusing him, kuma na manna picture shi. Ya cire nan, ya je da shi court. Kamar yes, ya yi sata, Bawumia, Mahmud Bawumia, former Ghana Vice President, ya ba shi 50,000. Ya ci, ya kashe almajirin shi, yaro na ya mutu da kidney, because the money was given to him to take care of that kid, his student. Unfortunately, this guy spent the money. Ina kudin yake? Kuma he didn't tell nobody till Allah expose him. To shi yasa yau da aka gaya mana kamar wa ku kun record komai ku je da shi court. We are waiting for you. Go ahead. Go ahead. Go ahead and do it. Ka ga abin da zai biyo baya. Su ka kai wanda ku kuna Ghana ma, ku law ma ba ku sani ba. School ma, school nawa ma ya je? Me ya sani? Zukun banza, babban barawo. To shi yasa ku ji ni. Nan kai Doctor Kalusi. Wallahi ka ji tsoron Allah. Baka da imani, baka tsoron Allah. Baka da imani. In kuma baka sani ba, wallahi Kalusi.
Kaga maganganu da ka yi kan batun Shehu Tahiru Bauchi, kaza kaza. Tukur Kalusi, ina reminding ka dai, kira mutanen ka can arewacin Najeriya. Dr. Idris, Dr. Jaki, shi ya fara kafurta su. Malam Abubakar Gumi ya jima yana kafurta Shehu Dahiru Bauchi, su Zakzaky, su Kadiriya, duk maluman Najeriya nan wanda yake ba akidan su ɗaya ba, Malam Abubakar Gumi ya kafurta su. Shi yasa in su ma sun ce mai kafiri, it's a retaliation. It's retaliation. Ba ana mai karya ko a sabo abu ne. Yanzu ka zo kana cewa it's okay, abin da ya shuka ne ake yi mai. In ya zo da ka ba su Musa Kwamfuta ko su Anwar Sadat, to mun fito mu ci kutuman bura ubansu, bar su fito. Amma wallahi na rena hankalin Kalusi. Na rena hankalin Kalusi. The guy, ina ga kamar you over 50 years. Mu duka group, I mean, you should know better. Slowly, slowly, Kalusi na zama bakin maciji, babban munafiki wallahi. I lost respect for this guy. Now I lost my respect. Close kid. Hey, Brother Romain, maraba. Wallahi. Yan izalan Ghana, kuna create problem. Learn from somebody like Sheikh Muhammad Awal Zaitun. Ku yi kwaikwayo. Kun je ku yi karatu ƙasar Laraba 5 years, 6 years, 7, 8, 9, 10. Mutane nawa kuka tubar da su kuka sa cikin addinin Musulunci? Shi dai hasa fitina cikin zango. Eh, bala'i. To ka ji ni, ni dai muku nasiha. Da kai Doktor Kalusi da Anas, saboda dan sauka, na ga batiri na ma na bani sign dai mutu. Da kai Doktor Kalusi da Anas da sauranku, ku ci gaba da zagin iyayen mutane, maluman mutane. Ku ci gaba da yi, ko ku ba 'ya'yan ga busassun kashin 'ya'yan kun ga message su ma su zo su ta yi. To wallahi, Malam Peter, babanka Allah ya ji kanshi. Sheikh Tawfik, dukkan su sha an tono su cikin kabari, an zo ana kunduma musu. Saboda bakinku da maganganu da ke, ya kun ce ku ba ku ji. Kun zo ku zagi shehun wani, malamin wani, uban wani, ku yi batun banza. To wallahi, an zo a facaccake ku, kuma kowa ya zo wai dai defending ku. Haka da mu tono uwar shi da uban shi da kakan shi, shi ma ya ci kutuman bura uban shi kan social media. Don ba ku so zaman lafiya. Abin da kuke so kenan. Ku zo ku zagi malamin wani, shehun wani, uban wani, a kunduma muku zagi. To shi yasa jama'a na gaya muku ma batiri na na banza, ban charge ba, na manta. To da ni da ku baki ɗaya da wanda za su zo su duba daga baya, albarka Annabi da Alkur'ani, domin mutuncin ma'aiki Muhammadu Rasulullah, domin darajar Muhammadu, Allah ya biya bukatunmu, ya rufa mana asiri, ya cika mana muradi. Abin da muke nema Allah ya mana. Bakin ga namu da ke cin tankwa da gishiri, Allah ka taushe shi da yawan kafirce-kafirce, zagin musulmi dan uwanka fidda shi, amma da sharati. Kowane ne ya zo ya zagi wani babba ko wani abu dai, musamman ma mu 'yan ɗarikar Tijjaniya da failan nan na Shehu Ibrahim, wallahi ba mu barinka. She mun zo mun ci kutuman gusu uwarka da ubanka, wallahi. Ma mun yi. We going to do it. To shi yasa maganan kenan, a san ka, a san cinikinka, ka saya wuri guda. Ku bar zagin manya, ku yi wa'azi, ku respect kowa, akidan kowa. Yanda Annabi ya zamna da Nasara da Yahudu cikin Madina, aka zamna lafiya, ku bari ku da sauran akidun, Kadiriya, Tijjaniya, Istikama, Ibadiyya, su wane ne, a zamna lafiya. Zo ka yi wa'azi, ka ta abaici. Kar ka kara zagi da baci, ku ta abaici. Amma in kun kira sunan wani shehu, haka da tono ubanninku, kakanninku cikin kabari, su ma a ta kunduma musu, kuma yayi daidai. Kama tudinu tudanu, haka ne, daidai da ba laifi ciki. اللهم يا علي ويا متعالي ويا عالما بحالي وأحوالي، أرسل مفاتيحك أولى أقفالي وآتني برزقي وأنا في مكاني، يا من لا يغيب علي ولا ينساني. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا وآتنا ولا تحرمنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. يا الله يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم يا فتاح يا رزاق يا رؤوف يا رحيم. Allah, domin daraja Annabi, albarka Annabi, domin mutuncin Annabi, domin falala da ni'imar na ma'aiki Muhammadu Rasulullahi, sa'an nan da albarkacin Kur'ani izifi 60, da albarkacin bayinka wanda Allah ka so su ka yarda da su, Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da bayinka halifofin Shehu wanda Allah ya so su ya yarda da su, wanda sun fi shekara 60, 70 suna zamne zauren Ubangiji suna kiran Allah. Muna tawassali da hidima da suka yi da bayinka Allah. Allah ka biya bukatunmu, ka rufa mana asiri, ka cika mana muradi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, insha Allah mun kuma dawo. In sun fito su yi faɗi banza, faɗi wofi, su yi iskanci, to za mu fito ne kuma haka nawa mu ci kutuman bura ubansu. Salamu alaikum.